Ka yi tambaya guda biyu: menene shi kanshi Pi Network, sannan kuma me ya zo yi? Da farko, a taƙaice a dunkule, Pi Network kuɗi ne. Pi Network kuɗi ne.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, ci gaba da kawo muku shiri na musamman ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Mahangar mu a yau, tare da founder CEO na Blockchain Technology Hausa Academy da ke nan garin Gombe, wato Ubaidullahi Abdullahi, tare da ni mai gabatarwa Ibrahim Usman, wanda kuka fi sani da El Shanami, za mu kasance da ku ta cikin wannan shiri. Malam Ubaidullahi, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, barka dai, muna yi maka barka da warhaka.
To Malam Ubaidullah, kamar yadda muka dasa aya a cikin shirinmu na makon da ya gabata, inda muka ɗauko fara bayani akan wato shi wannan Pi Network da ake ta ribibinsa a wannan lokaci, to sai kuma lokaci ya halinsa. So yanzu za mu so mu ɗan ji ƙarin bayani, menene shi wannan Pi Network ɗin ma ƙashin kansa, ko kuma meye dalilin ƙirƙirarsa?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah, barka da wannan lokaci, muna yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Masha Allah. Ka yi tambaya guda biyu: menene shi kanshi Pi Network, sannan kuma me ya zo yi? Da farko, a taƙaice a dunkule, Pi Network kuɗi ne. Pi Network kuɗi ne. Zan maimaita, Pi Network kuɗi ne. Wani irin kuɗi? A duk duniya a yau a duk duniya muna da ƙasashe sama da kusan 200 da wani abu. Amma babu ƙasa guda ɗaya da take, babu kuɗi guda ɗaya da ya dunkule kan ƙasashen duniya gaba ɗaya. Yau kana Najeriya, wancan yana Kamaru, idan za ka sayi abu sai dai ka je masa da kuɗinsa na ƙasarsa. Kowane ƙasa akwai wannan. Ko da yanzu idan ka ce dala tana da international recognition, yau kana sai da abu da dala, kana sai da abu, ba zan zo maka da dala ba, sai in zo maka da kuɗinka na Najeriya. Babu wani kuɗi a duk duniya bai ɗaya, kowane ƙasa da tsarin kuɗinsu. Wannan haka muke tafiya a duk duniya, muna da wannan differences ɗin. So aikin da Pi Network ya zo ya yi shine ya dunkule kuɗaɗen ƙasashen duniya gaba ɗaya a taƙaice a dunkule a cure. Aikin da Pi Network ya zo yi kenan ɗungurungum. Shine tambayar ka guda biyu: menene Pi Network? Pi Network kuɗi ne. Me Pi Network ya zo yi? Ya zo ya dunkule kayukan kuɗaɗen ƙasashen duniya. Wannan shine aikin da Pi Network ya zo yi a taƙaice.
Wato kana nufin wannan kuɗi ne wanda za a yi amfani da shi a kowace ƙasa, kamar yadda za ka zo ka siya abu da kuɗin ƙasarka, shi wannan ya wakilci kuɗin kowace ƙasa, za ka iya zuwa a kowace ƙasa ka yi amfani da wannan a madadin kuɗi kenan.
So na fahimce ka, ɗan jarida, ko kuna so ko zurma mutum. So amma dai na fahimci tambayar naka. Yanzu misali akwai wanda zai ce maka shi baya ma tsarin cryptocurrency ko bai yarda da Pi ba, ta ya za a iya karɓi Pi? Ta ya za a iya zama kuɗi? So bisa ka'ida, sharaɗin abin da yake sa abu ya zama kuɗi abubuwa guda biyar ne a zahiri da abubuwa guda biyar a technology. Abu na farko, akwai abin da ake ce masa collective imagination, ma'ana a samu dunkulewan kayukan mutane cewa abu kazan nan kuɗi ne. Pi Network ya cika wannan. Duk duniya, ko da baka Pi Network, ka san ana cewa Pi Network kuɗi ne. Akwai kuma abin da ake ce masa general acceptability. Pi Network yana da wannan general acceptability ne. Abu na gaba, akwai abin da ake ce masa portability. Zan ba da shi a taƙaice ne, ma'ana abu ya zama very portable kafin ya zama kuɗi. Abu na gaba, to kamar da na fara faɗa, na ce abu na farko shine collective imagination, sai general acceptability, sannan portability, sannan scarcity, ma'ana a samu ƙarancin kuɗin, kar ya zama na kuɗin yana da yawa duk duniya kowa na da shi. Kamar a ce kana da kuɗin ya kai tiriliyan 10, wancan da ya kai tiriliyan 10. To kuɗi idan ya zama haka ba zai zama yana da daraja ba. Ya zama na a ce a samu scarcity na wannan kuɗin, kuɗi yana da ƙaranci a duniya.
Ma'ana ya zama
Ya zama kaɗan, bai da yawa a hannun mutane, saboda in kai duba da supply ɗin shi bai wuce 100 billion total supply ɗin shi ba gaba ɗaya, kuma ana maganar duk duniya, population ɗin duniya gaba ɗaya almost 8 billion. Sannan kuma in ka dubi tokenomics ɗinsa, yadda aka kakkasa shi, yadda aka yi distributing Pi ɗin gaba ɗaya, minus abin da za a ba su ba shi bai wuce 60 billion ba. Sannan kuma ana yi ana burning. Sannan kuma akwai ƙasashe da dama da aka ware musu, kowane ƙasa da some certain percentage ɗinsu da kuma yadda za a ba su Pi ɗin, yadda za su karɓa, yadda za su rinka mu'amala da shi. So bayan scarcity, akwai abin da ake ce masa diversifying, ya zama na kuɗin za ka iya diversifying ɗin shi, ka kakkasa shi, ka rarraba shi a gurare, ya zama na yana kana da wannan damar za ka iya rarraba shi, ba ya zama ɗungurgun kamar ɗaki ba. So wannan abubuwa guda biyar na zahiri su suke tabbatar da kuɗi. Ban gama ba.
Akwai kuma abubuwa guda biyar a yanar gizo bisa tsarin intanet wanda yake tabbatar da abu ya zama kadara ko ya zama kuɗi. Abu na farko, ana gina masa blockchain ɗinsa mai zaman kansa. Abu na biyu, bayan blockchain ɗinsa ana gina masa abin da ake ce masa, a jikin blockchain ɗin ana samar masa da decentralization, ma'ana cikakken iko akan aiwatar da wannan abin da kake so ka yi. Bayan decentralization ana samar masa da scalability. Bayan scalability ana samar masa da security. Bayan security ana samar masa da internal and external connectivity. So dukkan waɗannan abubuwa da na irgo, babu abu guda ɗaya da Pi bai cika ba. Barantana ka fara mun tambayar cewa to ta yaya za a fara mu'amala da shi? Za a fara mu'amala da shi, kai ma za ka zo ka fara karɓan Pi, ni ma zan fara karɓan Pi, masu shago a kasuwa, masu niƙa, masu faskare, duk za su fara karɓan Pi. Ko ba su fara, ko ba su yi mining Pi ba, ta ina za su fara karɓan Pi? Ai ƙasashen mu, musamman ma mutanen Afirka, ko ba ma Afirka kaɗai ba, duk wanda suke ƙarƙashin IMF ko suke ƙarƙashin World Bank, kawai World Bank da IMF ne za su ba da umarni a karɓi Pi as a legal tender saboda nasu ne. So wannan a taƙaice, kowa zai zo ya karɓi Pi for a long run. Ba ina magana a yau ba, ina magana a gobe, saboda gini ne wanda aka taso da shi tun ba yau ba. An fara mining ɗin Pi lokacin da aka yi launching ɗinsa 14 March 2019, yau kusan shekara 6 a gina shi ma kenan. Amma dai Pi yana ƙoƙarin shiga kasuwa, ko ya shiga kasuwa, duk da bai ba da abin da ake so. Wasu suna so a ranar da aka haife shi ya zura da gudu, ba lallai a samu haka ba.
To, duba da ganin cewa an jima ana ta taɓurza a kan shi wannan Pi Network tun daga shekara ta 2019 har zuwa kama da zuwa yanzu shekara ta 2025, an jima ana ta gafara sa, amma kuma ba a ga ƙahon ba har yanzu. Har wasu mutanen tun daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021 suna ganin kamar cewa masu yin wannan mining na shi wannan Pi Network ɗin ya zama kamar wani abu daban, har suna ta cewa za ta fashe. Su dai suna ta juriya, wasu kuma suna musu kaman kallon wanda ba su san me suke ba, ko kuma kallon marasa abin yi, har suna yi musu dariya akan wani hasashe da suke yi na yanda farashi na Pi zai fito. Kaga wannan yana cewa ya yi ma alkawarin jirgi, wannan ya yi ma alkawarin mota. To yaya abin yake ne kan duba da ganin cewa yanzu Pi ɗin ta fashe?
Na'am, so gaskiyar magana Pi ta fashe, amma ba wai fashewa ta yi ba, sacewa ta yi. Sannan kuma za ta zo ta fashe ɗin daga baya. Magana ta gaskiya kenan. Ana yi wa mutane kallon mahaukata. Babu wani abu guda ɗaya da zai zo da za ka gina shi da ilimi. Ina ce ma'ana novel, ma'ana sabon abu da zai zo bai samu ƙalubale ba, babu abun a duk duniya, ko kowane irin abu ne. Farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ya fara zuwa da da'awa, sai da kafiran Makka suka ce masa majnun, amma daga ƙarshe su suka ce masa aminu. An tabbatar an gaskata abin. Mu dawo mu ɗauki abubuwan da muke alaka da su yau da gobe. Harkan technology na yau, ana ganin mu a wannan gidan talabijin naku ne, ana ganin mu a gidan talabijin. Da ba wanda zaka gaya masa ka ce zaka ɗauki mutum a cikin talabijin gashi ne yana magana a zuwa nuna, ba wanda zai yarda da kai. Musamman ma a ce ga technology jirgi, mutum zai hau sama, abu ya tsaya a sama, ba a ƙasa ba, ba a sama, ba wanda zai yarda da kai. In ka tada kakannin mu ka gaya musu, ba za su yarda ba. Amma tsari na technology, idan abu ya zo sabo, ba zai hana shi game da ƙalubale ba, tunda tsari ya kai wannan. So ba ma maganan wai ka ce ka ga mutum a talabijin ko wani abu ba, ko ka gan shi a jirgi ko wani abu makamancin haka. Da idan mota ta zo ta wuce ta gudu pet, mutane zata suke aljani ne ya zo wuce. So technology ya yi nisa fiye da tsammanin mutane. Dan me za a zo a rinka yi masu Pi dariya? Dan Pi ya zo da tsarin dunkule kuɗin duniya. Kowa ya san su waye ma'ana suke juya akalan economy na duniya, Turawan yamma ne, su kuma suke ɗauke da wannan abubuwa. So dalilin da yasa ake yi wa mutane kallon mahaukata saboda sun ɗauko tallan Pi, duk akan farashin ne. So magana na gaskiya kuma, ba na so ne magana akan farashi, amma mafiya yawa waɗanda suke magana akan farashin suna magana ne ba wai a karan kansu ba, sun gani ne ana tallan shi a tsarin abin da ake ce masa Global Consensus Value, ma'ana GVC. Na'am, so kamar yadda mutane suke mutane dariya da a da kenan, dan dole mu ce a da, saboda yanzu yadda Pi ɗin duk da bata fashe yadda ake so ba, ta ɗan sace ne. So amma mutane da yawa sun zama multimillionaires saboda Pi ɗin ya fito da ɗan darajarsa. Za a ce babu yabo ba fallasa, $1 ko $2, wasu da yawa sun yi cash out ɗinsa $100 ko $200, ana maganan 400,000 ko 500,000. Mutane da yawa sun samu alkhairi, sun samu kuɗi, duk da ma ba hakan aka so ba. Wannan magana ne mai zaman kanshi. So magana na gaskiya shine ba ma yau muke kallo ba, muna kallon gobe ne a yadda tsarin Pi Network ya taho. So za a daina mutane dariya insha Allah.
To a taƙaice, duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, a gurguje, Kamar yadda ka yi bayani akan ita wannan Pi ɗin, sai gashi cewa wasu mutane kuma, duba da ganin yadda kamar yadda ka yi bayani ta ɗan fashe, so wasu suna ta kwaɗaituwa su ma ya za a yi su shigo, ya za a yi su faɗa wannan abun domin su ma su ga an dama da su. Shin wani irin shawari za ka ba wa irin wannan mutane a ƙarƙashin wannan?
Gobe ƙofa yana buɗe. Duk wanda ma bai taɓa yin Pi Network ba, a yanzu haka zai iya buɗe Pi Network kuma ya ci gajiyar Pi Network for a long run, zuwa ɗan wani lokaci. Kofa na buɗe, ko baka taɓa yi ba, yau zaka iya buɗewa. So wannan shine shawari, ba a makara.
Malam Ubaidullah, a matsayinka na wanda yake da academy, so wani irin shawarwari zaka ba ma wa mutane, duba da ganin cewa wasu suna samun matsaloli a harkan abin da ya shafi mining, ko kuma mu ce a kan harkan abin da ya shafi wannan shi Pi Network ɗin? Wani irin shawari zaka ba su, wasu duba da ganin sun manta makullin buɗe Pi ɗin nasu, wasu sun manta dai abubuwa a ƙarƙashin wannan?
Na'am, so kamar yadda ka buƙaci, wasu suna ai bayani dangane da matsalolin da wasu suke fuskanta, ma'ana abin da ya shafi Pi Network. Gaskiyar magana, matsalolin suna da yawa. Akwai masu matsala na password, akwai masu matsala na verification, akwai masu matsala na migration, akwai masu matsala na passphrase. Abubuwan kowanne yana da buƙatan a yi masa jawabi mai zaman kansa. So a taƙaice, a dunkule, a cure, idan Allah ya kai mu next week, za mu iya zuwa da cikakkun bayani idan dama ya bamu. Idan dama bai bamu ba kuma, sai a rinka bibiyan mu ɗaya bayan ɗaya, ko bi mu ta Telegram channel ɗinmu mai suna Ubaidullah Academy. Kawai idan ka shiga Ubaidullah Academy a Telegram channel, za ka ga channel ɗinmu. A nan muke ba da cikakkun bayanai abin da ya shafi harkar crypto da kuma tambayoyi da amsoshi. So wannan shine.
To Malam Ubaidullah, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, so na so mu ɗan taɓo abin da ya shafi ɓangaren shi wannan mining da aka yi na Paws, duba da ganin cewa yanzu ne ake kan kaka'arsa, shine aka sa a gaba, kuma na ga 'yan baiwa suna ta labarinsa. So ban san a dunkule, a taƙaice, kaɗan faɗi kalma ɗaya a kai.
So kai magana akan Paws project, na so na yi magana akan Paws project. Magana na gaskiya, saboda yanzu ana kan gaban shi, hadiri ya ɗauro, sura ruwa ya zubo ya jika mutane ne. Magana na gaskiya, ba wai jikawa sama sama ba, jagob mutane su jike da kuɗi na gasken gaske. Magana na gaskiya, wanda bai taɓa riƙe ba zan ma faɗa ba, amma dai gaskiyar magana, a bibiye mu a Telegram channel ɗinmu mai suna Ubaidullah Academy. Kawai ka shiga Telegram ka yi searching Ubaidullah Academy, muna ba da cikakkun update akan kusan kowane project da yake trending, har ma da wanda ba sa trending. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
To muna godiya, founder CEO, wato Ubaidullahi Abdullahi, da kasancewarka da mu ta cikin wannan shiri. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, sai mai kowa mai komai ya nuna mana wani sati mai zuwa inda zamu daura a wani sabon shiri.